Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, akan wasu al'amura da suke faruwa akan sauran ƙasashen da suke neman su kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar farmaki a kodayaushe. Haka zalika kuma ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda za ka ji suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar zai samu ne in dai har aka ci gaba da gudanar da mulkin soja a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa idan ana son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, a dawo da mulkin farar hula. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin? Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu, mai sauraro, za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba ma, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji yadda al'amura da dama suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashe waɗanda suke neman kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar farmaki, da kuma yadda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa sun bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, al'amura da dama suke faruwa, haka zalika kuma ci gaba yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin an samu ci gaba 100% tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a kan mulkin farar hular da ake gudanarwa kafin juyin mulki. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Abin da suka kira mataki na kare martabar al'ummominsu da kuma yankinsu daga barazanar wasu ƙasashe da suke zargin 'yan rakiyar Turawan mulkin mallaka ne. Shugabannin gamayyar ƙasashen AES da suka haɗar da Nijar da Mali da Burkina Faso sun fitar da wata sanarwa a daren jiya da suka ce sojojin ƙasashen uku na cikin shirin ko ta kwana domin fuskantar duk wani makirci da za a iya kitsa musu daga makwabtansu. Hakan kuma ya biyo bayan lura da waɗannan ƙasashe suka ce sun yi da wani abin da suka kira kulle-kulle na neman wargaza ƙungiyarsu ta AES. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bakari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Cikin wannan sanarwa dai, gamayyar shugabannin ƙasashen na Confederation ta AES suka ce sun lura cewa tun lokacin da suka ɗauki wannan mataki na haɗin kai domin ciyar da yankunan su gaba ba tare da wani katsalandan ko shishigi daga wata ƙasa ba, ƙasar Faransa take ganin tamkar sun yi mata barazana ne ga muradunta, inda suka ce sun gano tare da goyon bayan wasu shugabannin ƙasashen yankin, ƙasar ta Faransa da ta yi wa waɗannan ƙasashe uku mulkin mallaka na ƙoƙarin dakatar da wannan yunkuri nasu. Manjo Kanal Abdulrahman Ahmadu shine mai magana da yawun hukumar mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta CNSP.
Suit avec une grande attention Les manœuvres de tromperie initiées par la junte française ne cessant de fermer ses bases militaires dans certains pays africains pour les remplacer par un dispositif moins visible mais poursuivant les mêmes velléités d'inofensives.
Shugabannin na AES suka ce suna biye ne sau da kafa da mataki na ɓadda bami da Faransa ke ɗauka na cewa za ta rufe barkokin sojojinta na Afirka domin maye gurbinsu da wani mataki wanda baya shiga idanu, amma kuma dukkan warja ce, domin za su ci gaba da ayyukan kawo cikas ne ga ƙasashen ta hanyar tattara 'yan ta'adda da ba su makamai a yankuna kamar yankin tafkin Chadi da kuma wasu iyakokin ƙasashe kamar Nijar da Najeriya, Nijar da Benin, Nijar da Burkina Faso da kuma Benin da Burkina Faso, inda ake ba su kayan yaƙi domin haddasa tayar da zaune tsaye.
À ces activités s'ajoutent les opérations de réorganisation et de regroupement de groupes terroristes dans le bassin du lac Tchad, le Sahel et dans certaines zones frontalières, à savoir Niger, Nigeria, Niger, Bénin, Niger, Burkina, Bénin, Ceux-ci reçoivent de la part.
Ta sabili da haka ne mun saka sojojinmu cikin shirin ko ta kwana domin tunkarar wannan barazana da kuma kawo ta a daura da aikin tsaro na yau da kullum da sojojin ƙasashen uku ke yi.
Deux, décide de faire de l'espace confédéral un théâtre unique d'opérations militaires, coexistant avec des théâtres militaires nationaux en cours.
To ko menene wannan mataki na shugabannin na AES yake nufi na saka sojojin cikin shirin ko ta kwana? Tambayar kenan da na yi wa Nuruddin Ibrahim, wani malamin tarihi da ke sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar.
Daga wannan lokaci da aka fitar da wannan sanarwa, duk abin da ya shahi tahiyar da al'amura na soji ko abin da ya shahi harkar tsaro ya zamanta guda ne, kamar ya zama kama na ƙasa guda. Lalle duka wannan ƙasa uku sun haɗa ƙarfin su wuri guda, za su tafiyar da al'amura na tsaro bisa farki guda kuma bisa tahiya ta kama zama ta ƙasa guda ce. Na biyu kuma, sun lura cewa ita ƙasa Faransa tana fakewa da ƙungiyar CEDEAO ne saboda ta kawo ma wa'annan ƙasashen hari.
Sanarwar dai ta gamayyar shugabannin ƙasashen na AES ta yi nuni da cewa a cikin ECOWAS wasu tsirarrun shugabannin ƙasashe ne suka kasance 'yan kazagi da waɗannan ƙasashe masu aƙidar mulkin mallaka ke bi ta kansu domin hana ruwa gudu a cikin gamayyar ƙasashen na AES. To kowace madogara ce su waɗannan ƙasashe suke da ita na cewa waɗannan ƙasashe da bakinsu ne ake haddasa ta'addanci?
Aikin na
Farfesa Dukku Abdulrahman masani ne kan harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci a jamhuriyar Nijar.
Bayanai wanda ba a iya bayyanawa musamman a da shaida masu kyau, tunda harkar tsaro harka ce ta sirri. Gwamnatin Nijar yau ya samu shaida cewa wa'annan 'yan ta'addan da ake turowa saboda su yi ta'asa su bata kaya a cikin wannan yankin namu suna da alaka da wasu 'yan siyasa Nijar wanda sun ka gudu da kuma ƙasashe na CEDEAO, tare da kuma haɗin kai da taimako da tallafi na ƙasar Faranshi. Lalle wannan jawabin da ya yi shi soji wannan na Nijar yana tabbatar da cewa yau ƙasashen nan uku sun ɗauki alkawali da za su kare ƙasarsu ta kowane hali. Kenan in ta kama yau duk harin da an ka kawo musu za su mai da martani.
Da ƙarshe dai shugabannin ƙasashen uku na AES sun kira ga al'ummomin ƙasashen nasu da su buɗe idanu a duk inda suke domin lura da duk wata manakisa ko kuma makalkashiya da za a iya shiryawa waɗannan ƙasashe, sannan su guji amsa duk wata gayyata ta shiga ayyukan ta'addanci don cutawa ƙasashensu da al'ummominsu.
Su ne gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kafa hujja da su domin ƙin buɗe iyakar ƙasar da jamhuriyar Benin bayan janye takunkuman da ECOWAS ta ƙaƙaba mata. To amma wace fassara za a iya yi wa wannan mataki ko kuma matakin waɗannan ƙasashe, sannan kuma menene hujjarsu kan cewa ana shirya musu makirci daga ƙasashe makwabtansu? Domin warware zare da abawa kan wannan batu, daga nan Bonn na zanta ta wayar tarho da Malam Munir Sani Fura Girke, ɗan jarida mai binciken kwakwaf akan sha'anin tsaro a Najeriya.
To idan ka kalla wannan furici da waɗannan ƙasashe guda uku waɗanda sojoji suke mulkin su yanzu, za ka ga ana tauna tsakuwa ne don a ba aya tsoro. Waɗannan ƙasashen tun daga lokacin da suka ba da sanarwar sun fita daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ake samun waɗannan takaddama. Har kawo yanzu da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta zargi tarayyar Najeriya da haɗa kai da ƙasar Faransa domin a yaƙe ta ko kuma a yi mata cin dunduniya. To wannan ba ƙaramin ci baya ba ne idan ka kalli waɗannan ƙasashen, galibi za ka ga al'umma ɗaya ce da kwai harsunan da sun haɗa su da al'adu da kuma ƙabilu.
Ba tare da na katse ka ba, Malam Munir, kamar misali a iya cewa su kansu waɗannan ƙasashe ba su da tsaro, har ina suke da wata runduna da za su iya kaiwa bakin iyaka don daƙile wani abu da suke tunanin za a iya shuka musu?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar zai ci gaba da kasancewa a halin yanzu, wanda idan ba za ka manta ba a yanzu haka wasu da yawa ba sa goyon bayan mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani.
To wannan magana haka take.
Wasu kuma da dama a yanzu haka burinsu shi ne tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya dawo kan kujerarsa. Wasu kuma a yanzu haka fatansu shi ne a ci gaba da gudanar da mulki A ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin kuwa mulki a hannun sojoji shi ne mulki, mulkin farar hula ba mulki ba ne ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Haka zalika me za ka ce a kan maƙociyar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato kuma ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke bayyana cewa ƙasar Najeriya babban burinta shi ne ta kawo wa ƙasar Nijar farmaki, kamar yadda muka samu wasu rahotanni a dangane da bayyana cewa ana so a fasa bututun man Nijar, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suna ƙorafi a kan ƙasar Najeriya ɗin a kan abin da take shirin aikatawa. Kuma a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin ba sa jin daɗin yadda ƙasar Najeriya take kushe su, take kuma so a kodayaushe ƙasar ta daƙile, ba ta son ci gaban ƙasar. Sai dai kuma wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Najeriya suna burin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba 100% sakamakon yadda ake wulaƙanta ƙasar. Amma a halin yanzu Allah yana taimakon waɗanda aka zalunta, domin a yanzu haka ƙasar nan Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba. Za ma mu iya cewa a yanzu haka maganar da muke muku ta fi ƙasar Najeriya samun ci gaba. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke kwaɗayin cewa su ma 'yan ƙasar Najeriya a yi musu juyin mulki ko da komai zai saisaitu a ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan labaran da ka saurara. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.